Annabi ne da sahabbai ba iri ne na ba, halaka kuke akai. Ka riƙe wannan a hannunka, manzon Allah ya gaya ma bisa ɓata kuke, kuma in kun ka kare akan ta shikenan kun ɓaci, ba a sake jin ɗuriyar ku sai can inda ake zuwa ɓatacce. Don haka mu kula maganar wai ka hito hili ka ga mutane cewa wai duk lalabe ake cikin duba wanda sa abin da ake yi. Malam, kai ka hi dambala dambalewa. Ha, ba lalabe ake cikin duhu ba kan lalabe muka yi mu cikin haske, kuma abin da muka aje lalabe muka yi da rana 12n rana kuma kan express muke lalaben giwonmu da taɓaci. Awo, kaga za a gata ne. To shine maganar da ka ji mutum na ai abin duk lalabe ne ba wanda sa abin da ke yana baka adireshi, wannan jahili ne na faskara da gatari, bai san ma abin da ake yi ba. To kai duk Qur'anin da anka aiko, anka abin nan, Qur'anin da anka saukar, da duk annaba da manzannin da suka gabata, da duk hadisan da annabi ya yi ruwa don bayanin Qur'ani, da duk abin da malamai, sahabbai, tabi'a, atba'u tabi'in da sauran ayyamai suka yi, to me ake nufi da wannan aikin? Duk dai bata ce, duk da shi ma annabin bai san abin da yake ba, Qur'anin ma da Allah so kace ka shi ma Allah bai san abin da ake yi ba. Ka kana ba da adireshi, kai jahili kake, sannan baka ma san kuma jahilin kake ba. Jahili kake murakkabi na faskara daga tari malam, jahilcin kama mai hauhawa ne. Kaga wannan abin kunya ne da takaici da mamaki da tausayi. Musulmi ko mutum da sunan jagoran musulmai ya hito ce to abin da ai sai a biya hankali ko wala laiwa wanda wala malam ka ya ɓata ce. Mu lalabe muke yi da rana, manzon Allah ya riga ya rabe aiko shi da abin da an ka kawo shi, wanda duk ya bi wannan shi akan daidai, wanda duk bai bi shi ba ɓatacce ne. Komin yawan waɗanda ba su bi shi ba, komin tattalinsu da wayewarsu da samun abin duniyarsu da komi, batattu ne. Komin ƙarancin masu biyan na annabi a duk inda suke, su a daidai. Don haka mu kula da wannan sosai. Kar ka ji wani kaza, kar ka ji cewa kaza ana ta magana ka ce to abin da ya kaza, kar ka yi haka nan. Annabi ya riga ya bayani. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Allah ya.